Gidan Fulani.
Falamma, Burema, kuna yin sakashi wallahi. Falamma, duk inda ka samu mutum, walau mace, walau namiji, ka kama ta, ka kashe ta.
An gama.
Idan babu kuɗi a kawo ta, ka harbi shegiya.
An gama. An gama ne.
In dai babu kuɗi, Falamma.
An gama.
Burema, Falamma ba ta da imani.
Na jin ka. Ba ta da
Na san ta shegiya ce. Amma abun da take ba ni tsoro, Falamma, me yasa za ku dunga barin yarinya, ku dunga bin wata yarinya, ku yi nan, ku yi nan? Ni abun da na ce abu ɗaya ne. Duk abun da kake yi, in dai za ka ce za ka nemi yarinya, to ka karya kuɗinka, ka karya arzikinka.
An gama.
Amma idan ta ce ka ce ta ba da kuɗi ba ta bayar ba, ka kashe shegiya.
Dama umarninka nake jira.
Aha!
Ba zan yanke hukunci ba umarninka ba.
Na san ka Falamma, na san Burema.
Gaskiya ne oga.
Mai gemu ce.
Sai mai gemu.
Zo da kyakkyawan labari.
Kai, mai gemu dama tana nan?
Ta yi tafiya ne kuma ta dawo. Ta yi tafiya ai.
Ta iya kisa Burema.
A ƙwarai kuwa. Mai gemu ta iya kisa, ƙwarai kuwa.
Mai gida, na zo maka da kyakkyawan labari.
Eh?
Wannan yarinya 'yar gidan na Jume.
Ye? Wacce na sa aka bi ta da gudu? Eh.
Na ganta da idona a wata riga bata mutu ba.
Ye? Mai gemu. Ko kai, ko in haɗa ka da Falamma, ko in haɗa ka da Burema. Kama na san ke ma kin iya kisa. Mai gemu, kar ku sake ku barta ta sha ruwa. Saboda ku kashe ta. Wannan yarinya in tana raye, asirina da asirin abokina da asirinmu duka ya tonu.
Ai oga, asirinku ba zai tonu ba. Umarninka kawai nake jira.
Na baki, kuma idan kika kashe ta, zan raba wani dukiya da na karɓa na gonaki. Zan baki shanu guda 200. Zan baki kuɗi na dukiya wani alaramma da muka kama aka ba mu kuɗi.
Ni?
Mai gemu, ki je ki sha giya, ki yi iskanci, ki yi yanda ranki yake so.
Ta mutu ta gama.
Ki jika gemunki da kwalban giya, ki yi yanda ranki yake so.
Ta mutu ta huta.
Yanzu ma nake yi wa Falamma magana da ita da Burema. Kar ku sake ku ce za ku yi zina da yarinya ko mace ko wace ce. Amma a kan harkar neman kuɗin ku, ku kashe kowaye in bai ba da kuɗin fansa ba.
Wannan yarinya 'yar gidan na Jume ta mutu ta gama.
Yawwa mai gemu, yawwa mai gemu.
Ai oga, da zaka bani ma da ta maka tafi, saboda yarinyar tashin hankali ne barinta a
Ai umarnin da ya riga ya zo da shi ne gida.
Gidan Fulani wa za ya tada zaune, ka'ida ne ba da dana sani ba.
Yawa, ofisa, mun zo ne akan maganan wannan da muka kawo jiya da daddare.
To, kun samu wani abu a tattare da shi ne bacin kun same shi?
A'a, yallaɓai, gaskiya ba mu samu komai a jikinsa ba.
Caje min shi.
An gama. Yara ana ma magana kana tattakurewa guri guda.
Titib kai, titib.
Za ka ga cin.
Titib.
Za ka ga cin.
Titib.
Mu same ka dai da hujja.
Titib.
A. Ranka ya daɗe, to ga dai wata namba na samu a jikinsa.
Titib.
Maganta.
Titib.
Za ka ga cin.
Komai titib ne.
Za ka ga cin.
Titib. Eh. Titib.
A da Allah muna tambaya ne, mun samu wannan lambar a jikin wani mahaukaci ne? To shine muke tambaya da Allah waye ne. Ah, okay sir. Yes sir. To shikenan sir. A ku za ku iya tafiya. So da na ga dan uwan nasa yana da sauƙin kai, za mu yi magana da shi.
Okay sir.
A Inspector Jibril.
Sir.
Kana mamaki ne? Ka san yanayin aikin namu, dole sai ka yi haƙuri.
Gaskiya ne. Haƙurin ne ya sa ma na baro iyalina da garinmu na zo nan, saboda ina so in kare mutuncin ƙasata.
Yes, come in.
Morning, sir.
Morning, Inspector. Have a seat, please. Yes, come in.
Morning, sir.
Morning. Have a seat. Ni na ce a kira mun ku gaba ɗaya. In fact, DSP Musa baya nan, ASP Ahmad baya nan. Akwai abin da na tsara, akwai abin da na tura su. There are some assignment I send them, but they will be back as soon as possible. I'm sure they will be back from now on, maybe in 2 to 3 hours time. So I decided na kira ku dan fara tattauna da ku in gaggaya muku irin abubuwan da nake buƙata. Idan su kuma sun zo, I will fill them information abubuwan da muka tattauna. There is some assignment that I'm going to send you directly. It is very important for you. Inspector Aisha.
Okay, sir.
Da ke da ASP Ahmad, zan tura ku wani ƙauye. Bandits area ne.
Okay, sir.
What I need from you is that ina so za mu sa a kawo muku kaya na NYSC. You appear as corpers. Za ku shiga garin, put eye on the people are in the town, in the village. Make sure movement ɗin al'ummar da suke ciki kuna gani. You read them. I know what you can do. You are professional in your career. Kuma na san cewa I will not be ashamed in na tura ku. Zan iya samun abin da nake buƙata a tare da ku. Ku sa ido a kansu, they are bandit area. So ina buƙatar in tabbatar da cewa da ke da shi Inspector Ahmad mun samu kwakwarar masaniyar waɗannan mutanen bandit ne. So idan kun tashi kun tabbatar da an same su a cikin garin, just let me know. Zan kira DSP Musa zai shigo cikin ku. You fight against them, ku kama su, ku kashe su.
Okay, sir.
Ku taho da suspect ɗin da kusan cewa ya kamata a kamo a taho da shi.
Na daɗe ina
Samun tambayoyi a gurin tarin masoyana game da suturar da nake taɓa ado da ita.
Kowane irin zamani yana da nasa kalar adon. Wannan zamanin SDR Multi-Concept su ne sirrin wannan zamani.
Sun tanadar muku da kayayyaki na kwalliyarku har ma da iyalanku.
Kamar wax, bedsheet, lace.
Shagalin suna, don bikin makaranta ko bukukuwan 'yan uwa.
Kayayyakin da za ka iya samu na maza da na mata.
Veil materials,
Flower chiffon,
voile materials,
plain chiffon,
fancy materials, shadda pieces.
Idan kai kasuwanci da kamfaninmu da SDR, za ka shaida sauƙin farashinmu.
Bayan ɗaiɗai da muke siyarwa, sannan muna sayar da diloli na kayayyakin da SDR Multi-Concept ke kawowa iri daban-daban.
Muna kawo kayayyaki daga ƙasashe irin su China, India, Dubai, Turkiya da ma sauransu.
Head office ɗinmu na nan a namba 21 Gidan Keke, kusa da kasuwar Wambai Police Station. Ko kuma branch ɗinmu da ke namba 14 Layin Ƙwaro a cikin tsakiyar kasuwar Wambai da ke Kanon Dabo.
Gamsuwar customers ɗinmu shine burinmu a koda yaushe.
Mun tafi hutu, amma kuma mun samu wani tsaiko na ayyuka da suka mana masu tsakanin mu sanarwa muna neman afuwa. Abin da ya sa ayyuka ne da suke yawa, muna ta process ɗin ya za a kawo mutane season 2. To kuma alhamdulillah mun samu dama kammalawa aikinmu na season 2 insha Allah. A wannan satin, wato 18 ga wata, wannan Lahadi wacce za ta zo, 18 ga wata insha Allah, za mu kawo muku Gidan Fulani season 2 episode 1 insha Allah. Kuma bayan haka ina ƙara kira dai kamar yadda muka yi a baya ga 'yan downloading, a ci gaba da bamu haɗin kai da kuma ƙoƙarin mai da hankali wajen siyan fasta, domin kamar yadda nake gaya muku, siyan fasta ku shine zai ƙara bamu dama mu ci gaba da aiki cikin sana'a. A cikin wa'anda za su kawo muku muku fasta a faɗin ƙasar nan, wa'anda su ne kaɗan daga cikin wa'anda za su kai muku fasta biyu na su. Wa'anda su ne wasu daga cikin marketers ɗin wanda za su kai muku poster ta fim ɗin Gidan Fulani season 2 insha Allah a cikin faɗin ƙasar nan insha Allah. Mun gode, naku Darakta Hamisu Ibrahim Jambulo.
Sun ji kujera sun fito sun tashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ali Sabi Isa Abbani, mamallakin SDR Multi-Concept. A taƙaice kamfanin nan yana da shekara kusan 14. Yana gudanar da kasuwancinsa a kasuwar Ƙofar Wambai. Muna import ɗin kaya daga ƙasashe daban-daban kamar China, Turkey, India, Dubai. A taƙaice duk wani kaya nau'in textile muna kawo shi, muna kawo labule, zanin gado, material, shadda, lesi da blouse. Muna da branches guda uku. Akwai wanda yake nan Ƙofar Wambai kusa da police station, akwai wanda yake Inuwa Mai Ƙwaro cikin Ƙofar Wambai 'yan zani, akwai na babban layi, layin babban layi na 'yan gwanjo. To alhamdulillah muna da pages a Instagram da Facebook da TikTok. A taƙaice muna gudanar da kasuwancin ma'ana. Idan ka neme mu a Facebook za ka duba akwai SDR Multi-Concept. In Allah ya so ya yarda, in ka duba za ka ga nau'in kayayyakin da muke siyarwa, haka Instagram, haka TikTok. So alhamdulillah mu gaskiya ɓangaren farashi ba mu da matsala, tunda duk wanda ya zo, in mutum ɗaya ya zo.
Sergeant Jibrin.
Yes, sir.
I will send you an assignment. Zan tura ka wani aiki.
Okay, sir.
Kuma as usual yadda aka saba za ka tafi a matsayinka na SS. Ba uniform.
Sannan za a ɓadda kama kamar yadda aka saba ɓadda kama, za a yi shiga ta mahaukata.
Yes sir, an gama.
Zan baka daga nan har wata ɗaya in ta kama ma. In ka yi succeeding ɗin assignment ɗinka nan da sati ɗaya, sati 2, kwana 10, alhamdulillah, this is what we need, abinda muke buƙata kenan. In ya haura hakan ma no problem. Zan dai baka last of one month. Muna so a tabbatar da cewa waɗannan mutanen da suke cikin wannan bandit area ɗin na ƙauyen da za mu tura ka, an sami information ɗinsu, critically an sami information ɗinsu, an samu inda suke laɓewa da inda suke ɓuya da irin ɓarnin da suke yi. Wannan zai ba mu dama mu samu clique ɗin da za mu tura jami'ai kamar ka professionals wanda za su je su yi handling su kamo su. This assignment will start tomorrow.
Yes, sir.
Saboda haka duk abin da kuke buƙata, rubuto shi.
Okay, sir.
Ammunition, rifles, anything that you are going to work with it. Ku rubuta ku sanar da mu, mu kuma za a yi providing ɗinsa a tattare da ku, ku tafi ku je ku ci gaba da aikin ku.
Okay, sir.
Kai na baka one month, ku na baku only one week. Only one week because jama'a are complaining. Sai na I forget to told you. Akwai matar da ta kira na a waya. Ta mun waya akalla a ƙasar ya kai wajen sau shida. To in fact na ɗauki waya. What happened shine ta gaya min cewa an kama ɗanta a yawon dare. Kaga ba wani criminal offense ba ne. An tafi da shi an kai shi zonal office. Ina so ka bibiyi wannan case ɗin ka je zonal office. Reason why a yau nake so ka je. Ka ji maganar da maka? Je ku fara information. Musa, kan go. Thank you.
Gaskiya ne. Abin da kai aiki ne mai kyau. To amma irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ya kamata ka riƙa kiyayewa.
Aikinmu babu tsoro. In dai ka shirya za ka yi aiki ta ƙasa, to ka cire tsoro kuma ka cire baka raye, to za ka yi aiki simple. Ka gane? To shi yasa muke aikinmu simple kawai.
A na yarda da kai. Amma ya kamata mu samu lokaci mu tattauna da kai sosai da sosai.
Ok, to babu damuwa wannan.
Ya kamata mu je da kai mu samu mu tattauna.
Ok, to babu damuwa.
Mu je outpost.
A to babu damuwa.
Malam Musa.
Na'am.
Wato wannan gona da ka gani.
Eh.
Ta magada ce take amana a hannuna.
Wannan gona kenan.
Ita wannan gona.
To iya nan tsallaken ne ko har da nan tsallaken haka?
A'a, nan tsallaken ba nasu ba ne.
Na'am.
An sai da shi da daɗewa.
To na.
Wannan dai ita ce ta magada kuma an gama amfanin gona yanzu. In an kwashe komai tunda ku ne dillalai a garin nan.
Mu ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
A zo a yi mata kuɗi na gaskiya a siyar a raba magada haƙƙinsu. Ni ma ta fita da hannu an ji kuɗinta.
To shi kenan Malam Talha, ba matsala.
Shi yasa abin shi yasa na kirawo.
To ba matsala insha Allah.
Saboda haka do Allah do Annabi duk abin da za a yi a yi na gaskiya.
Malam Talha. Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, lafiya?
Haka. Ruwa take buƙata ma Wannan baiwa Allah.
Lafiya? Lafiya daga ina yake?
Ruwa take buƙata ma Talha, ruwa take buƙata wannan baiwa Allah. Baiwa Allah da kai na kike? Matsala kaga ai yarinya kai karama.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Iko sai Allah. Ba ta iya magana balantana a tambaye ta ko da to ko mutanen nan ne man Tsalha masu ko masu garkuwa da mutane da suka kama ta kubuto wannan baiwa Allah man Tsalha.
To ko biyo ta suka yi ne?
To kaga nan dai ba kowa kuma duk daji ne dai haka gashi kana ganin banda wannan gonar.
Inna lillahi wa inna
Man Tsalha, yanzu yadda za a yi baiwa Allah nan tunda kai kana zaune a nan kamata ya ka ɗauke ta a kai ta gidan mai unguwa.
A'a.
Wannan ba magana mai unguwa bace tukuna.
To.
In tafi da ita gida ta samu nutsuwa, a san halin da take ciki, mu ji me ya faru.
To, Shikenan man Shikenan man tsala, haka ma yayi.
Sannan a kai ta gidan mai unguwa. Yaro ai na kowa ne. Tashi, tashi.
Haka ma yayi. Allah saka ma da kai man tsala, haka ma yayi.
Tashi mu tafi, tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Ai yaro na kowa ne.
A tafi da ita baiwa Allah. Allah sarki, sannu kin ji? Sannu baiwa Allah, sannu. Sannu baiwa Allah.
Ka'ida ne ba da dana sani ba.
Dalla malama. Wace ce Binta a cikin ƙauyen nan?
Lafiya kike tambayar Binta?
Ban gane lafiya ba, lafiya ce ta kawo haka. Za ki gaya min wace ce Binta a ƙauyen nan ko kuma yaya?
Menene haɗin ki da Binto da kike neman ta ma tukunna?
Ni suna na Lami, ni ce budurwar Rabe wanda zai aura. So nake in ji me haɗinta da saurayina.
To shawara da zan baki, ki raba kanki da Binto. Domin budurwar Barde ce.
To ni ina ruwana da wani barde? Waye barde a cikin garin nan? Da har kike magana wai in raba kaina da barde, to ni barden ma nake son gani.
To wallahi cikin ƙauyen ga namu kowa tsoron Barde yake ji, shawarar da zan baki ki raba kanki.
To sai me in kuna jin tsoron sa? An gaya miki ni ina jin tsoron sa ne? To ina son ki gaya masa daga yau sai yau, duk ran da na ƙara shigowa ƙauyen nan na ido biyu da shi, to ya kuka da kansa. Dalla matsa mun.
Allah sarki, wata kwananta ya ƙare, da kin san waye Barde da baki shi haka ba.
Assalamu alaikum.
Ya aiki, ana ta yi ko?
Alhamdulillah Alhaji.
Masha Allah.
To Alhaji, wallahi abin da ya kani ba kan ma harkar kwamiti ba ne Alhaji.
To.
Abin da ya kawo ni akan wata magana ce Alhaji.
Na'am.
Mun tattauna da mutane na dukkan wanda muke harkar nan ta sa kai ni da su.
Haka haka.
To sai muka dan bi shawarar mutanen gari. Sai muka baki ɗaya abin da muka tsara su mutanen gari suna kan haka Alhaji. Sun ce so suke ka fito musu takarar dan majalisa a jihar. Dan majalisa na jiha.
Allah ko?
Allah Alhaji.
Ido to ka gani, to ni me zan ce ne wannan abun, kaga kuma dama lamari haka yake, wanda ko da ba mulkin ma dai gashi kamar mulkin nake, inda dai kowa naka ne, ko ba haka ba ne? Kaga ba ka zo ka gari gashi kowa da ya tashi ya dan sama ba wani sai ya gudu ya koma binni. Ni kuma na ga na tafi gurin wa ma zan je. Eh, duk da dai iyalan na ba anan suke ba, na kwashe su, amma dai ban bar nan din ba, ka gani?
Gaskiya ne.
Eh, to ko ba haka ba?
To sai na Alhaji ka amince Alhaji ya ga musu.
A wannan lafiya lau, eh, a gaya musu.
Wallahi ko Alhaji ka taɓa wannan sai ka taimake shi, ka taɓa wancan ka taimake shi. Alhaji dama haka ake sa rayuwa kawai.
To ka gani.
Tunda mun zaɓi wancan tun da ya tafi shiru muke ji Alhaji.
To kaga taimako ma yanzu a fara.
Gaskiya to Alhaji, to Alhaji, to Alhaji.
tunda da aljihuna Kowa miyarsa da daɗi.
Gaskiya ne Alhaji. Za a je a gaya musu Alhaji. Mun gode Alhaji. Alƙala lafiya Alhaji, godiya muke Alhaji.
Eh, madalla. Ni da godiya. A wannan ne da godiya. Wallahi haka ne dama, in Allah ya ce zaka ci sai ka ci ko da duka ne. Wa iyalai na na kai su can wani guri. In tsaya kuma zama dan majalisa. Kaga na dan majalisa nan can ɓangaren daba ta kenan, can ɓangaren kuma mutanen gari. Kuma duk sai in caccanja al'amura. Mun ga yanda nake so ke. Ikon Allah. Ina samu na iya sayan mai jigida sai igwa kenan.
Wallahi baka isa. Kuna ina?
Malam, lafiya?
Wallahi sai an biya ni. Ya zai a haɗa mun sola naira miliyan 1,800,000, amma kullum a cikin zafi nake kwana?
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu ba ne.
Kamar ya zaka ce ba ɗan kamfanin ba ne?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah da Allah. Ban
Wallahi ba sai. Lafiya, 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 me faru? Mahaukaci ne ya kasa da samun lafiya. Me faru? Akan me? 1,800,000 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi na kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin ne.
Kamar ya?
Ina da tsikinka?
Na yi kwa zo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. A fata wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke buga shi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Haka sunan zuwa ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba sayan ba ne, ka gani? Wannan ba namu ba ne. Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu guri, muna da fa abu. A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidanka yake?
Ni gidana da waje.
Umar.
Haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi. Salamu alaikum. Sarkin fada, sarkin fada. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka sami ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan ne ba ni yanzu an cire ta daga gidana. Ne? Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya kaga markaɗe. Duk sola nake samu. Yes, ba wani abin da ba na samu sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
A'a, manaja, manaja.
To ya magana bana?
Kwantar da hankali. Ai bana ɗinku yanzu yanzu zan yi musu ransa. Kamfanin nan suna da Drycell, Tubula, Lithium. Batirin nan masu inganci ne, akwai cikakken waranti wanda duk wanda ka ɗauka za su baka waranti na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.
Sun ji kujera sun fito sun cashe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ali Sabi Isa Abbani, mamallakin SDR Multi-Concept. A taƙaice kamfanin nan yana da shekara kusan 14 yana gudanar da kasuwancinsa a kasuwar Ƙofar Wambai. Muna import ɗin kaya daga ƙasashe daban-daban kamar China, Turkey, India, Dubai. A taƙaice duk wani kaya nau'in textile muna kawo shi, muna kawo labule, zanin gado, material, shadda, lesi da blouse. Muna da branches guda uku. Akwai wanda yake nan Ƙofar Wambai kusa da police station, akwai wanda yake Inuwa Mai Ƙwaro cikin Ƙofar Wambai 'yan zani, akwai na babban layi, layin babban layi na 'yan gwando. To alhamdulillah muna da pages a Instagram da Facebook da TikTok. A taƙaice muna gudanar da kasuwancin ma'ana. Idan ka neme mu a Facebook za ka duba akwai SDR Multi-Concept. In Allah ya so ya yarda in ka duba za ka ga nau'in kayayyakin da muke siyarwa, haka Instagram, haka TikTok. So alhamdulillah mu gaskiya ɓangaren farashi ba mu da matsala, tunda duk wanda ya
Kayayyaki daga ƙasashe irin su China, India, Dubai, Turkiya da ma sauransu.
Head office ɗinmu na nan a namba 21 gidan keke kusa da kasuwar Wambai Police Station. Ko kuma branch ɗinmu da ke namba 14 layin ƙwaro a cikin tsakiyar kasuwar Wambai da ke Kanon Dabo.
Gamsuwar customers ɗinmu shine burinmu a koda yaushe.